Da ake shigo mana da shi lokacin azumi, a rinka raba kanmu, mu ta cin dunduniyar junanmu, muna rikici. Na farkon su siyasa. Ɗan siyasa yanzu dole zai baje kolinsa, zai ƙoƙari ya yagi rabansa a cikinmu a wannan karan. To siyasa, mu a wurinmu muna da fahimta mai sauƙi akan siyasa. Abu ne mai kyau in ma kai ɗalibin ilimi ne, ka yadda da kanka za ka yi siyasa, mu muna sha'awan haka, ba mu kyamata. Ba mu kyamata mu ga ɗalibin ilimi yana siyasa, muna jin daɗi. Ni dai, ni Umar, wannan fahimta ta ce. In an samu ɗalibai da suka iya siyasa za su yi gaskiya, ni ina goyon bayan wannan. Wanda suka iya, ba 'yan haragido ba, wanda suka iya su wakilce mu, su zo mu ba su goyon baya. Wannan gaskiya ne, saboda daga coci ma ana tsaida fasto ya takara, kuma ba zai yiwu mu a mai da mu gidadawan mutane ba. Dan kana malami wai ka ji tsoron za ka faɗi gaskiya, za a ce wai malam ya ci kuɗi. Ka ci ɗin sai me? Sai me? Kai musu sallah, ka zama liman? Malamai su daina tsoron mutane, gaskiyan magana kenan. Gaskiyan magana kenan. In kai malami ne, kar kai abin da zai zubar maka da mutunci, shine abin da zaka kiyaye. Amma duk maganar da take zaka faɗi gaskiya, ka gaya mutane gaskiya. Wallahi yau da gobe sai ta nuna musu gaskiya ka faɗa ko ƙarya. Amma in aka bar wai mabiya su za su juya malamai, mutane su za su faɗi me malamai za su ce, to gaskiyan magana mun samu matsala. Gaskiya mun samu matsala. Idan malami baka da ido a siyasa, kar kai maganar siyasa, ka koyar. Idan kana da gogewa za ka iya magana, kai magana. Mu mun goyi bayan wannan. Na faɗi dalili na akan wannan shine, second citizen a country ɗin nan pastor ne. Mataimakin shugaban ƙasar nan pastor ne. Zai je cocin shi, ana nuna shi a paston shi yana wa'azi, yana kira zuwa ga addinin shi, kuma ya fito ya hau, shi zai juya asibitocinmu, ya ba da wani umarnin in shugaban ƙasa bai nan, shi zai riƙe ƙasarmu, shi zai faɗi kaza. Ya yi daidai, ya wakilci addinin shi. Abin ya yarda da abin da yake yi ne. To dan me mu za mu zama gidada wanda ba za mu kwaci martaban namu ba? Don haka abin da nake so in ce shine, wannan ya shafi waɗanda suke sama, suke ganin suna da wannan ra'ayin, su jajirce, amma su ji tsoron Allah abin da za su yi. Su ji tsoron Allah abin da za su yi. Duk yadda kai da al'umman nan, wallahi sai Allah ya tsaye da kai ya tambaye ka. Na biyunsu, mu mabiya. Mu mabiya, kowa na da ra'ayinsa da yake bi, kowa na da jam'iyyarsa da wanda da mutumin da yake ga ya gamsu zai bi. Ni na samu wata fahimta ɗaya: galibin 'yan siyasanmu ba kishin al'umma ke sa su siyasa ba, neman tuwo suke yi. Na kasa 'yan siyasa gida daban-daban, amma majority ni a fahimta na business suke yi, kuɗi suke nema, abin sa aljihu suke yi. Har za ka ji ya ce ka ba su, ai za ka fanshe. Kaga ya nuna ba ma kishin al'umman ba ce. To dan me wanda ya zo nema bai da kishin al'umma, amma kai kake kare kashe ɗan uwanka, kana rikici da shi akan mutumin da ba kanku zai dawo tausaya muku ba? Wannan shine fahimta da biyu. In wani ya ga zai jam'iyya mai kaza, ya je yayi. In wani ya ga zai jam'iyya mai kaza, ya je ra'ayinsa. Kar ka kyamaci wani dan baya abin da kake yi. Kowa ya tallata hajarsa yadda zai iya. Tallatawa ba na hauka da dabbanci irin wanda muke yi ba. Ba tallatawa ta ka zagi ne, ka cire makami a saruwa ne. Na faɗa, akwai shekarar da a nan ƙarshen ƙara yaro ɗin aka saru wani, muna karatu a Gwaba Road, aka wuce da gawan shi aka kai makabarta. Riban nawa ya ci? Riban nawa iyayen shi suka ci? Riban nawa al'umma ta ci da shi? Babu. Don haka wannan rikicin na amfani da ku matasa a zubar da mutuncin wani, a sa ka a social media, a rinka sa maka kati, a sai maka waya don ka ci mutuncin wasu, wallahi rayuwarka ba za ta yi albarka ba. Wallahi ba za ka yi albarka ba. Kai siyasa ka in za ka yi, gwaninka ne ka tallata shi. In yi ayyuka ka faɗi, in yi ka za ka yi, in ma me za ka yi, kowa yi abin da zai yi. Amma wannan daman na a ci mutuncin mutane, mu dawo mu mu je mu taru mu kashe junanmu, kuma su su tafi, mu mu dawo mu zauna da juna. Me amfanin wannan? Babu riba, babu riba. Don haka ya jama'a, duk wanda ya zo ya ce zai baku, ku amsa. Shi ya zo ya baku, shi ya zo ya baku. Amma kai ra'ayin wanda kake da kyautata sun zai taimaki al'ummanka. Ba haƙƙi ba ne ka je ka zaɓi mutumin da kai ka san ba zai amfanar ba, bai wani abin amfanarwa ba, kuma bai shirya yi ba. In ya baka ka amsa, don na san kun ce kan ku karɓa ba, ba za ku kamshe ni ba, ba za ma ku yadda da ni ba. Shi ya zo ya baka, ai ba roƙonsa ka yi ba. Ya baka, eh, karɓa, Allah sa albarka, Allah sa a dace, je kai abin da kaga za ka yi. Amma wannan rikicin da muke kawowa, kaga yana raba mu, yana haifar da musibu masu yawa, to su ne abin da ya kamata mu kiyaye. Su kuma 'yan siyasa ya rage nasu.
Su sani Najeriya da ita ce ƙasa ɗaya da muke da ita. In ka taimaka wurin raya ta, 'ya'yanka ne ka bari. In kuma ka cutar, wallahi za a je gaban Allah da babu wanda zai iya kwatanka, ko shugaban fatin ku bai isa yi magana ba rana. Kuma Allah zai tsayi da kai, kuma Allah zai maka hisabi. Kowane mataki kai takara, wallahi sai Allah ya tsaye da kai, ba zai kuma gagara Allah ya maka azaba ban ka saba. In kuma kai adalci, to albishirinka, Annabi sallallahu alaihi ya faɗi a cikin mutane bakwai da za a ma inuwa da al'arshi ra alkiyama, akwai shugaban da ya adalci. In kai adalci, wannan dama ce da za ka aljanna. Don haka ashe kana da daman, in ma kana da ƙudurin mummunan nufi akan al'umman nan, to ka ji tsoron Allah, ka gyara ƙudurinka, ka roƙi Allah in takarar na alkhairi ne Allah ya baka shi, in ba alkhairi ba ne Allah ya raba ka da shi, don ba alkhairi abin da za ka samu duniya ka ƙare a gidan wuta. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan shine insha Allah ta'ala. Imam.